My Little Sister kashi na uku. Suna fita ya Mufa ta ce, "Bro, wannan abu da ka aikata kuwa anya ka daidai? Ƙanwarka ce fa, akan me za ka biye wa shirmen Huzza ka mata girman alƙawari? Gaskiya kan baka kyauta ba, domin kullum ɗiban take aurenta ta kai da gaske kuma ta riga da ta saka a ranta gare ka. Gaskiya baka kyauta ba, ya dace ka nutsar da ita kuskurenta hakan," cewar Dr. Yasir. Kamun Dr. Azad ya ba su amsa, da Abi suka fito. Kallon su Abi ya ce, "Za mu iya tafiya da Huzza gida yanzu?" Eh, ya ba shi amsa a taƙaice. "Okay. Ku zo mu je gaba ɗaya." Na gama faɗar hakan yi gaba. Daddy bi bayansa, Sultan ne koma ciki tare da sanar su mom su fito su tafi gidan. A hakan suka fito, Huzza sai murna take, suka nufi gida motar su, ya Muhammad na biye da su a baya. Bayan sun isa gida, Abi ya umarci kowa da ya fito falo zai magana da su. Haka aka taru, kowa da kowa na a jiran ya ji abin da za a ce. Gyaran murya ya yi bayan ya addu'ar buɗe taro, ya kalli Huzza ya ce, "Autar mom, menene addinin ki?" Dagwawa Huzza ta yi tana kallon sa jin tambayar da ya yi mata. Ƙasa ta yi da kai ta ce, "Musulunci, Abi." "Masha Allah, shekarunki nawa?" 12, ta faɗa a taƙaice. "Wannan fa ke ya kike da shi?" Ya faɗa yana nuna Hazard. "Yayana ne," ta faɗa kanta a ƙasa. Abi ya ce, "Good, kuma kin san hakan kike so kuma ki aure shi? Kin san cewa babu aure tsakanin yaya da ƙanwa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Gani haka yasa Abi juyawa ga Hazard ta ce, "Hazard, dama kai ne ka ce mata za ka aure ta, shi yasa take wannan haukar ko? Soyayya kake da ƙanwarka taka ba mu sani ba, ko son ƴar uwan taka kake ne ya saka take kallon kai ne kawai za ta iya aure?" Kan shi aka sai ya ce, "Ko ɗaya, Daddy." "To me yasa kai mata alƙawarin da ka san ba zai yi ba? Ka ce za ka aure ta, ko kana tunanin Allah ba zai kama ka da laifin alƙawarin da kai ba? Kuma a cikin saninka na abun bai zai yi ba." Shiru ya bai ce komai ba. Sai da Daddy daka masa tsawa kana ya ɗago idonsa da suka yi jajir kamar wuta cikin ɗaki da dakiya da jaruntawa da ta gani, ka san magana ce ta gaskiya, da gaskiya ce, ba alƙawarin ƙarya na mata ba, Abi. Da gaske ne alƙawarin da na mata saboda zan aure ta domin ita ce matata. Dum daram dam dam, haka ƙirjin iyayen dukkansu ya buga a razane. Abi ya ce, "Kana da hankali ko Azad? Ko ka fara shaye-shaye ne?" Nisawa ya kana ya ce, "Lafiya ta ƙalau, Abi, kuma ni bana shan komai." "To akan me kake wannan zancen da ba zai taɓa yiwuwa ba?" Cikin sauri ya ce, "Zai yi mana, Abi. Ni fa namiji ne, ita kuma mace ce. Ta yaya za ka ce ba zai yi ba? Ni fa na ga zancen, Abi, Huzza ita ce matata." Shiru dukkan suka yi domin abin ya zarta tunaninsu. Dukkansu sun fara tunanin ko dai shaye-shaye Azad yake yi ko kuwa iska ne suka shige su shi da Huzza ɗin. Ƙasa biye da murya ce, "Me yasa ka ce za ka aure ta, Azad?" Ai dole ka tambaye shi me yasa zai ce zai aure ta, wannan lamarin nasu. Wani irin tari ne ya tsarke mom cikin tashi hankali, tana idon tana kafewa, hakan yasa duk suka yi kanta ruwa. Amince ta yi saurin ɗagowa ta ba wa Daddy ya ba ta sha, kana tarin ya lafa. Ko da suka jiyo akan Azad babu shi, babu dalilinsa, domin ya jima da barin wurin. Tagumi kowa a ransa, mai cewa ko ba mai cewa komai, kamar waɗanda aka yi wa mutuwa, kowannen su jikin shi yayi sanyi. Sun rasa ma abin, domin ko mom da ke kuka yanzu sai su ce kawai kuka kawai take yi, Zarsiya ce kawai ke kukan gaske tunda ta ji kalaman yayan nasu. Sultan ma ji yake kamar zai mutu, haka yasa ya tashi ya bar wurin ba tare da sanin kowa ba ya nufi gidansu. Sun jima hakan ba wanda ya iya cewa komai, sai can Abi ya nisa ya ce, "Haƙiƙa wannan abin jarabta ce ta Ubangiji. Domin na tabbatar akwai abin da ke damun yaran nan, domin haka kawai suna da hankali da lafiya kowanne su sai wannan tunanin ba. Abin da za mu yanzu kawai addu'a, domin ita ce kawai maganin wannan matsalar. Mu kai kukanmu a gun Allah, shi ne zai kawo mana mafitar komai. Yanzu mu bar su, kar wanda ya ƙara zancen akan wannan abun. Kowa ya ƙyale su har mu ga abin da Allah zai yi, kuma ba wai zancen iya ba wai iya su ba, har Zarsiya kar a yi da shi. Kar a kai zancen auren shi ma, duka a bar shi har zuwa wani ɗan lokaci." Ajiyar zuciya wanta suke kana ta ce, "Insha Allah ba zan yi ba za a yi haka ba. Allah ya sa." Duk suka ansa da amin. Kana kowannen sai tashi nufi tafiya gida, sai lokacin suka kula da babu Sultan kuma babu Huzza. Cikin mamaki da ce, "To fa ina kuma suka yi?" "Ai Huzza tun fitar doctor suka fita tare, shi kuwa Sultan daga baya ya fita," cewar ya Muhammad. Kallon juna suka yi dukkansu, kana Abi ya ce, "Allah ya kyauta." Ami kuwa sosai ta rarrashi mom tare da bata shawarwari akan yadda za ta bi da Huzza, tana nuna mata cewa Hazard fa yayanta ne ba mijinta ba. Ai kuwa mom ta ji daɗin wannan shawarar sosai. A hakan suka tafi, kowannen su zuciya fal da alhini. Azad kuwa dama tun lokacin da zai fita ya riƙo hannun Huzza suka fita a tare, ya buɗe mota ya saka ta, kana shi ma ya shiga tare fusgar motar sai gida. Yana zuwa ya buɗe mata ta fita, suka nufi cikin gidan, faɗin su ya wuce, yana shiga ya fara bathroom. Ko kaya can a gidansu ya cire su, ita ko da take biye da shi a baya ba tare da ya sani ba, yana shiga bathroom ita ma ta shiga cire kayanta, komai bata bari a jikinta ba. Masha Allah shine abin da ya fito daga bakina, domin Huzza yarinya ce karama amma kyakkyawar gaske, masha Allah, kuma Allah ya mata ƙirar manyan mata.
Duka duka shekarunta 12 ne, amma yanzu da ta koma hakan za a ɗauka ta kai shekaru 16. Ni'imar jiki da Allah ya bata, nonuwanta sun fara fita sosai domin sun tara nipples kuma za su iya cika hannun mutum. Gasa a girke, tabarakallah, hips ɗinta kuwa ba a magana domin Allah ya mata baiwar daɗin ƙugu da ɗuwawu kamar wata babbar mace. Tana gama tuɓewa bata tsaya tunanin komai ba, ta buɗe ƙofar bathroom ɗin ta shiga, kana ta maida ta rufe. Yana cikin bath yana wanke fuskar sai ya ji motsin mutum na shigowa. Bai gama tunani ba ji an shigo cikin bath ɗin. A razane ya ce, "Waye ne?" Ina ƙoƙarin wanke fuskar sai ya buɗe. Daransa da ya je ya kar mishi da gaba inda take faɗar, "Ni ce ya Azad, wanka za mu yi tare." Ai cikin tashi hankali buɗe idanuwansa yana kallon ta a hasale, "Fita ki bar nan. Ni abokin wasar ki ne? Wa ya gaya miki ana wanka mutum biyu? Oya maza fita," ya faɗa ran shi a ɓace. Ya koma mata asalin Azad ɗin da ta sani a baya ba na yau ba. Ido ta zaro, jikinta ko ina ya ɗauki rawa. Cikin kukan da ke son kuɓuce mata ta ce, "Ya Azad, ka yi haƙuri don Allah," ta faɗa murya tana sarkiya kamar za ta suma. Tunawa ya yi da matsalar ta, cikin sauri ya dawo normal. Cikin sanyi murya ya ce, "It's okay, na ji, amma ki daina shiga banɗaki idan wani yana ciki. Kin ji? Ba kyau haka." Shiru ce tana sauke ajiyar zuciya kan ta ce, "Ai Anti Maryam ta ce take yin hakan, shine ni ma na yi." Ido ya zuba mata kana ya ce, "Wace Anti Maryam ɗin? Ni kuma take yi?" "Anti Maryam Sokoto mana, ita ce ranar ta yi wanka ita da ya Faisal. Shine fa da na gansu na ce anti sai na gaya wa momi kin yi wanka da namiji ko biyu. Sai ta ce kar na faɗa, ai mijinta ne, kuma ba laifi idan ta yi wanka da mijinta. An ma fi son a yi wanka tare da mata da miji domin kowanne yana taya ɗan uwansa. Shi ne fa ni ma na ga za ka yi wanka kai kaɗai, ni ko na zo na taya ka, kai ma ka taya ni." Shiru Dr. Azad yana kallon yadda ta san yadda ɗan ƙaramin bakinta ke motsawa. Sai da ta kai ƙarshen kana ya share gumin da ya wanke mishi fuska duk da cikin ruwan wankan da yake. Kamin ya gama tantance wani hukunci zai yanke, ya ji tana wanke mishi damtsen hannunsa zuwa hammatansa. Wani irin dogon numfashi ya tare da fuske jikinsa a razane ya ce, "Na shiga uku, my little sister, me hakan wai?" Ya faɗa kamar zai kuka. Domin ta yi bala'in tuno mishi fitina da ko kallon ta wani irin abu yake ji a kanta, balle yanzu da take taɓa shi. Shi sai ma yanzu da ta fito fili sosai gano tsirara take ta hanyar ganin albarkatun ƙirjinta. Wannan dalilin yasa yake sauke numfashi kamar wanda ya yi gasar tsere. Ita ko baki ta turo gaba kana ta ce, "Sai dai fa na ce na taya ka. Ya za ka ci ka ce eh." "Ya salam," ya faɗa yana mai dafa saitin hajiyarsa da yake ji tana mai tono asiri. A zuciya ce kenan yana can yana tunanin har ta yi mishi magana bai ji ba. Kukan ta ya ji a kunnen shi, hakan ya sa shi juya da sauri yana kallon ta. Kuka ko take yi sosai. "Ya salam, to me kuma ya faru?" Ya faɗa a raunace. "Ba kai ba ne kace ba ka so na taya ka kuma bayan ka san kai mijina ne amma ba ka so?" If ta yi kamar wuta ta ci ta saboda yadda ta ji saukar bakin yayan nata cikin nata, wanda shi ma bai san lokacin da ya hakan ba. Kawai dai yayi ne domin kar ta furta kalmar da bakinta ke son furtawa da baya son ta. Amma kuma abun ya juya domin kissing ɗinta yake kamar ya samu lollipop. Ita ma shiru tai tana jin wannan bakon abun da yayan natan ke mata, da bata san ko menene shi ba. Amma yi mata daɗi sosai. Sun jima yana kissing ɗinta kamin ya janye bakinsa da ƙyar yana sauke ajiyar zuciya. Ya jima yana kallon ta kana ya ce, "Bara na yi miki wankan domin na riga da na gama." Murmushi ta kawai bata ce komai ba. Hakan yi mata wankan har ya gama ba tare da ya ɓata ya taɓa wani abun nata ba. Idan ya kai inda bai dace ba sai ya ce, "Wanka nan na gaji." Hakan har suka kammala. Idon ta ya ce ta rufe. Bayan ta rufe fito da sauri ya ɗaura towel, amma fa Hajiya Babba a tsaye kyam domin kaɗan ta fito ta cikin towel ɗin. Ba yadda zai yi hakan ya ɗauko ta, ita ma ta ɗaura mata towel ɗin kana suka fito. Sauko ta ya je ya aiko towel ɗin shi ya zame ƙasa ya faɗi. San bai ankara ba, ita ko ido ta ƙura wurin da ya ɗauki hankalin domin penis ɗin shi da ke tsaye ba ƙaramin sha'awa ta bata ba. Sam bata taɓa ganin abu makamancin hakan ba sai a yau. Wani irin sheƙi fata halittar sasa ke yi tare da walƙiya, ga ta a miƙe saɓal sai numfashi take yi faratas da ita. Ikon Allah. To, Allah dai ya kyauta. Murmushi ta yi tana tunanin ya za ta riƙo abin ta ji menene. Kallon ta za ta yi kamin nan yana kallon ƙasa tana murmushi ya saka shi duban inda take kallo. Wani irin ware ido ya waje cikin tashi hankali ya janyo towel ɗin shi ya ƙara a gaban shi yana banka mata harara. Ita ko a fuska ta kwaɓe cikin shagwaɓa ta ce, "Please ya zat, menene wannan abun? Yana da kyau sosai kuma yana da suma kamar yar baby na. Ina so zan mishi kitso. Ka bani shi kaji ya zat? Na shiga uku," Azad ya faɗa a fili yana kallon ta. Daga farko ya ɗauka ta san ko meye ganin tana kallon sa. Amma ji abin da ta faɗa ya tabbatar masa bata ma san ko menene ba. Kyawawan idon shi runtse yana tunanin wai ya zai da ita ne. Kamin ya dawo daga duniyar tunanin da yake ji saukar hannunta a wurin ta riƙo abin ta ƙarƙashin towel ɗin.
Wata muguwar razana ya yi tare da jan numfashi lokaci ina faɗar wash. Hakan ya sa ta sakin shi da sauri tana kallon abin da ke mata numfashi a hannunta. Kamun ta jiyo da sauri tana kallon yayin natan jin yadda ya saki ƙara yana numfashi da sauri da sauri. Zubewa ya akan gadon shi sam bai kula da zamewar da towel ɗin ya ƙara yi ba, domin yanzu baya cikin nutsuwarsa tun lokacin da ta kai hannunta jikinsa. Ita ko cikin sauri ta haura gadon tana faɗar, "Ya Zat, menene? Baka da lafiya ne? Me yasa wannan bebin ke motsi? Ya Zat, menene?" A ruɗe take masa tambayar domin ta tsorata sosai. Shi ko ya rasa ma me zai yi. Shi jarababben namiji ne ga baki ɗaya ya fita hayyacinsa. Da ƙyar ya samu ya fusgo maganar ya ce, "Baby da kike so kike ke min ciwo kuma ke ce kika saka ta ciwon da kika riƙe ta kuma kika saki." Baki buɗe ta yi tana kallon sa kamun ta ce, "Ya Zat, me zan yi yanzu ta daina ciwo?" Nisa ya cikin yanayin buƙata ya ce, "Ya riƙe min ita, kina shafawa za ta daina." Aiko cikin sauri ta ƙara riƙo ta tana zillo ta riƙe ta tana shafa a hankali a hankali. Tana riƙewa ya fara wasu irin numfarfashi, shine abin da yake fitowa daga bakinsa. Ɗagowa wadda ta yi tana duban sa ta ce, "Ya sa ta zafi ne?" Kai ya girgiza cikin haɗa bakarar ya ce, "Ciwon ne zai fita, ki ƙara matsawa da kyau kin ji?" To, ta ce kana ta ci gaba da shafa masa sosai, ta riƙe ta da hannu biyu tana shafa ta har zuwa kan kaciyar tasa, tana lailayawa tana shafa kwantaccen sumar da ke gurin. Shi ko sai miƙa yake yana banƙarewa tare da wasu irin numfarfashi. Gani yadda yake rintsa idon shi yana motsa ɗan ƙaramin bakin nasa yana nishi da sumbatu, abin ya ƙara burge Huzza. Gashi abar maimakon ta yi ƙasa sai ƙara cika take yi. Ta jima hakan tana murza shi kamun ya zamburo da sauri ya haɗe bakin shi da nata a gigice. Ya shiga kissing ɗinta yana ƙara matse ta a jikinsa yana fidda numfashi da ƙyar. A hakan bakin shi na cikin nata ya zaro hannun shi yana matse ‘yan madaidaitan matasan nonuwanta, yana ɗan matse su kaɗan kaɗan yadda ba za ta ji zafi ba. Kamin ya yo ƙasa da hannun shi yana murza ɗima-ɗiman mazaunanta masu ɗaukar masa hankali ga laushi da santsi. Wata irin ajiyar zuciya yake sauƙi yana gurnani cikin fitar hayyaci, ya mayar da bakin shi kan wuyanta yana goga mata sumar fuskarsa yana ƙara matse ta a jikinsa. Jujjuyar da shi kuwa sai ƙara cikowa da marar shi yake. Wani irin daɗi yake ji sosai kamar ba shi ba. Cikin sauri ya ƙara matse ta a jikinsa sosai kamar zai maida ta cikinsa. ‘Yar ƙara ta saki tana faɗar, "Ya Zat, ka matse ni sosai. Sorry, sorry little sis. Ciwon zai fita ne," ya faɗa a rarrabe. Wasu irin ƙara ya ƙara saki yana faɗin, "Wayyo my little sister." A gigice wadda bai san lokacin da kalmar ta fita ba. Yana faɗar hakan yana yin releasing sosai ya saka ta a jikin shi yana mayar da numfashi. Sun jima a hakan kamun ya ɗago ta da sauri tuna da abin da ya aikata na faɗar, "Na shiga uku ne Azad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na aikata hakan da ƙaramar ƙanwata? Zina ko me?" Ya yi wa kansa wannan tambayar. Kamun muryarta ta kase shi inda take faɗar, "Ya Zat, ya daina ciwo ne? Na ji kana faɗar daɗi kake ji." Kallon ta da sauri yana mai salati a ransa. A fili kuma ya ce, "Eh, ya daina, amma ki shiru kar ki gaya wa kowa, kin ji ko? Kin san dai ni ne mijinki ba?" Eh, ta faɗa tana kallon sa. Ya ce, "To komai na mace ta yi wa mijinta ba ta gaya wa kowa, har mun karki yadda ki gaya mata, idan kuma kika faɗa ba zan aure ki ba. Yuzarsiyya zan aura." Warin ido ta yi waje a take suka ciko da ƙwalla. Ta shiga girgiza masa kanta na ma kasa magana. Ganin halin da ta shiga ne ya sa shi saurin ɗauko ta yana faɗar, "Ke sai fa idan kin gaya wa wani, sai dai fa idan kin gaya ma wani." Ya ce, "Amma in baki faɗa wa kowa ba ke ce matata." Ya ƙara zance yana nufar bathroom da ita domin ya yi musu wanka. Sultan ne zaune a falon yana kallon, amma a zahirin gaskiya ba kallon yake ba, tunani fal a zuciyarsa. Dafa shi Yusuf ya domin tun da ɗazu da ya shigo yana ta salama amma bai ci shi ba. Ɗagowa ya da sauri yana kallon sa kana ya ce, "Bro, kai ne?" Zama Yusuf yana ƙarewa ɗan uwan nasan kallo kana ya ce, "Ni ne bro, amma lafiya kuwa na kanka haka? Me yake damun ka ne?" Ya tambaye shi da kulawa. Shiru yana tunanin me zai ce wa Yusuf ɗin. Shi gaskiya zai gaya mishi ce soyayyar ƙanwar shi ce wadda ke son yayansa ke damunsa ko kuwa me zai ce masa? Muryar Yusuf ta katse mishi tunani inda yake cewa, "Ko dai wannan matsalar ce ta Huzza da ya Hazard ke damun ka bro?" Nitsa Sultan ya kana ya ce, "Ba dole ba. Ai dole ne wannan matsalar ta ruɗe kowa ma a cikin wannan familin, kai ma ka sani bro. Abun nasu ba mu san ta ina abun ya fara ba. Ta ina abun ya fara ballantana ma mu san matsayarsa." Haka ne, amma addu'a ita ce maganin komai Sultan. Mu bar wa Allah lamarinsa sai kaga komai ya zo ƙarshe. Yanzu haka dramar da ake can gida ko da na fito domin sai ya taki kwantar da hankalinta akan wani al'amarin. Abin ne sai addu'a. Haka ne, Allah ya sa mu dace ya kama na mafita cikin sauƙi. Amin ya Allah, Yusuf ya amsa kana suka miƙe suka bar gidan. Washe gari da safe. Zaune suke dukansu a dining table suna breakfast amma ban da Ahzad Mauci kawai sai Daddy da Sultan. Huzza ma zaune na zaune amma ba cin komai take yi ba.
Haka ma Sultan ɗin. Fitowa ya cikin shirinsa na zuwa hospital, yana ɗaukowa ya ƙarasa wurin dining yana faɗar, "Good morning, Mom and Dad." "Morning Azad, ka tashi lafiya?" Suka faɗa a tare. "Lafiya ƙalau, alhamdulillah." Sultan ne ya ce, "Morning bro." "Morning too," ya faɗa yana ƙoƙarin barin wurin. Cikin sauri Mom ta ce, "Ba za ka yi breakfast ba ne?" Agogo hannunsa ya duba kana ya ce, "I'm okay Mom, zan yi late ne kawai, akwai tiyatar da zan shiga by 9 a.m. Kuma yanzu ta kusa." "To shikenan, amma ka samu ka ci wani abun idan ka je can kaji, kar ka zauna da yunwa." "Insha Allah Mom," ya faɗa tare juya. Cikin saurin ta ce, "Ya za ya tsaya tare da juya na kallonta. Tea ɗin hannunta ya ɗauka tare da sandwich ɗaya ta ƙarasa wurin shi, bata ce komai ba ta nufi bakinsa da cup ɗin. Ba musu ya ɗan rankwafo ta saka mishi cup ɗin ya karɓi tea ɗin. Kana ta janye ta saka mishi sandwich ɗin ya gutsura. A hakan ta riƙa bashi tea ɗin yana sha yana cin sandwich ɗin har ya cinye ya kuma shanye tea ɗin, kana ta saka hanky ɗin ta goge mishi baki ta, "To shikenan, a dawo lafiya ya Zad na. Allah ya kare ka a duk inda kake kuma ya baka sa'a kan duk abin da ka saka a gaba." Murmushi kana ya ɗauko fresh milk ɗin da ya ɗauko a fridge ɗin shi ya buɗe tare da ɗora mata a baki, sai da ta shanye ta sannan shi ma ya janye ya manna mata kiss a goshi ce, "Amin ya Allah, na little sister." Kana ya juya ya fita. Ita ma murmushi ta yi kana ta jiyo tana faɗar, "My sweet bro, mu je kai ni zan yi." Shiru ta yi ganin yadda dukansu suka yi kamar an dasa suna kallon su. Ganin ta yi shiru ne sa Daddy sauƙi ajiyar zuciya ya murmushi yana faɗar, "Tashi ka kai ta Sultan. Allah ya tsare." Amin ya ce kana miƙiya su bar falon. Mom kuma kuka ne ke son kuɓuce mata domin tuni idonta ya cika tab da ƙwalla. Cikin daƙiya Daddy ya girgiza mata kai
akan kar ta yi kuka. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing, kar ku manta har yanzu dai muna roƙon ku da ku je ku yi mana subscribing na channel ɗinmu mai suna Ash Novels TV. Sai mu haɗu a page na gaba.